Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sarauniyar Kyau, kashi na 9 na marubuciya Naina Kedi. Bilki tana shiga falon ta same su zaune sun yi ɗaiɗai saman royal sofa ɗin da ke falon. Sai fira suke yi da anti. Kai tsaye kicin ta shiga, bayan wani lokaci ta fito hannunta riƙe da tire mai ɗauke da kofuna guda huɗu a sama. Ciki juice ne mai sanyi, ƙarasowa gurin su ta yi ta bi su ɗaya bayan ɗaya tana raba musu wannan juice ɗin. Sai da ta gama raba musu ta sannan ta dawo gurin yarinyar Nafisa tana mata wasa, ita kuwa yarinyar sai wangale baki take tana dariya. Dama an ce mai ɗawawa. Ganin haka ya sa Nafisa cewa, "Hi young lady, what is your name?" Da sauri ita ma Bilki ta haɗa ɗan turancinta da ta koya a makarantar gwamnati da ta yi ta ce, "Eh, aunty, my name is Bilkisu Adam mai gadon zinari." Dariya Nafisa ta yi ta ce, "Ai kuwa sunanki mai daɗi ya dace da ke." Ta ce, "Na gode," cewar Bilkisu a lokacin da take ɗaukar yarinya za ta fita da ita. Har ta kai ƙofa ta ji Ni'ima na faɗin, "Yanzu fi sabilillah mami Nafisa, wannan baki dajiyar yarinya za ki bari ta ɗaukan miki ya, kuma baki san zafin haihuwa ba. Kwata-kwata yarinyar nan naki ko shekara ba ta yi ba, haba a dai duba lamarin." Nusaiba ta amsa da faɗin, "Bar ta, Allah ya sa a kwaso mata cutar talakawa, babu ruwanmu a ciki." Ita dai Bilki fita ta yi tana jin Nafisa na ba su amsa, ita kuwa ta yi tafiyarta, a zuciyarta ta ce, "Wannan Ni'imar an yi shegiya. Baki kamar mariƙin lema, sai na koya mata hankali nan ba ta daɗewa ba, na lura ba ta da wani cikakken hankali a kanta." Ƙarasawa gurin da Jidda take zaune Bilki ta yi ita ma ta zauna, kallon Jidda ta yi ganin yadda gaba ɗaya ta mayar da hankalinta a kan tsadaddiyar wayarta ƙirar Samsung Galaxy da ke hannunta ta ce, "Lafiya kuwa Jidda, wannan ƙurawa waya ido fa, ba kya tsoron ya shafi lafiyar idanunki?" Ajiyar zuciya Jidda ta sauke, still idonta yana kan wayar hannunta, ta ce, "Ke dai Bilki bari kawai, domin kuwa wani ƙayatacce kuma haɗaɗɗen labari nake karantawa, shi yasa ban ma san lokacin da kika ƙaraso ba." Murmushi Bilki ta yi sannan ta ce, "Atu, ai dama daga ganin yadda kika mayar da hankali gaba ɗaya hankalinki akan wannan tsadaddiyar waya hannun naki na san da wata a ƙasa. To dai yanzu zan iya sannan sunan wannan ƙayataccen labari wanda ya tafi da gaba ɗaya hankalinki, zan iya sanin sunan shi idan akwai dama? Sai ki yi min ƙarin bayani akan yadda zan samu na siya ni ma na karanta cikin nutsuwar zuciya." Ƙayataccen murmushi Jidda ta yi sannan ta ce, "Tabbas kuwa akwai, yanzun nan zan yi miki dogon bayani akan wannan shahararren labari wanda ya zo da salo na daban. Da farko dai suna wannan katafaren labari shine Sarauniyar Kyau, sannan ya samu rubutu daga alƙalamin sabuwar marubuciya Khadija. Sannan kuma wannan labari za ki iya samun shi a kafar yanar gizo kamar irin su Facebook, WhatsApp, Telegram, WhatsApp. Ke idan ma kina da buƙata zan iya baki lambar waya ta wannan marubuciya domin ta yi adding ɗinki a group WhatsApp nata da take tura Sarauniyar Kyau a ciki." Washe baki Bilki ta yi sannan ta ce, "A gaskiya daga jin wannan bayani naki na san wannan novel zai ba da citta sosai. Ina faɗa miki Jidda, yanzu nan zan kwashe WhatsApp number nata domin na dinga samun update na wannan ƙayataccen labari don kar a bar ni a baya." Murmushi Jidda ta yi sannan ta ce, "Ai kuwa dai ya kamata don ke ma ki ƙaru da abin da yake ciki." Bilki ta ce, "Oho, ka ji 'yar gari kuma 'yar birni. Yanzu abin da za a yi kawai phone number na wannan marubuciya za ki bani yanzu na lalubo ta." Ta ce, "Zan baki amma ba yanzu ba." Ta ce, "Sai yaushe?" Bilki ta tambaya jin abin da Jidda ta faɗa. Murmushi Jidda ta yi ta ce, "Sai na gama ja miki aji sannan." Ta ce, "Amma yasin Jidda kina da wulakanci, sai dai ya na iya da saurayin ummata, haka zan yi haƙuri ki gama can ajin naki." Bilki ta maganar kamar wata marainiya tana mai yin alamun tausayi. Murmushi kawai Jidda ta yi ba tare da ta ce komai ba.
Haka dai suka ci gaba da hira da Jidda. Sun daɗe suna hira kafin wani lokaci su Nafisa suka firfito, da alama tafiya za su yi. Gurin su Nafisa ta karaso karɓar ɗiyarta, sai dai kuma me aiko yarinya ta fara kuka ba za ta je wajenta ba. Wai ita har ta saba da Bilki. Dariya Bilki ta ce, "Yau na samu ɗiya ɓagas, gashi kuma ban ma san sunanta ba, amma ta maƙale min." Nafisa na murmushi ta ce, "Sunanta Kausar." Ta ce, "Nice name, shi yasa take sona, ashe ta ga ɗiyarta ne," cewar Bilki tana washe baki. "Da gaske? Haba, ki ce sunan mama ce da ita?" Nafisa ta tambaya cikin murmushi. Ta ce, "A sun kuwa sister," cewar Bilki tana jijjiga Kausar ɗin da ke kuka, "gashi kuma ta ƙi ta yarda da ke, yanzu ya za a yi, gashi kuma jiran ki ake yi." Jidda ta faɗa ganin yadda yarinyar kamar wata mai wayo ta ƙi zuwa wajen mahaifiyarta. Ni'ima ce ta ƙaraso wurin cikin isa da gadara kamar ɗiyar gwamna. "Lafiya kuwa Mami Nafisa? Ki zo mu tafi mana, kin tsaya magana da wannan ƙazamar yarinyar." To Ni'ima, yarinya dai ta ƙi yarda da ni fa. Ta ƙi yarda da ke kuma? Ban gane ta ƙi yarda da ke ba. Kar da a ce an asirce miki yani daga raino. Ni'ima ta maganar tana ɓallawa Bilki a rara, don haka kawai ta ji bata mata ba. Ba wanda ya kula ta cikin su sai ma bawa kurma da makaho da mara aikin yi ajiyar ta da suka yi. "Please Mami Nafisa, ki karɓi diyarki mu tafi mana, dare na yi fa. Ni ban ma san dalilin da ya sa muka zo gidan Mami Jamila da yamma ba, gashi garin hadari ne sosai." Ni'ima ta yi maganar da iya gaskiyarta. Da ƙarfi ta karɓi yarinya a hannun Bilki tana faɗin, "Aikin kawai, ke Mami Nafisa sai ki zo mu je ai," ta gaba abinta. Hakuri kawai Nafisa ta ba Bilki jin amfa ruwan sama, ta ce, "Karki da Bilkisu, ina nan dawowa wata rana. Kuma a gurin ki Kausar za ta wuni, kuma ke zan ba yayanta idan lokaci ya yi, tunda na ga tana son ki insha Allah." Murmushin jin daɗi Bilki ta yi ta ce, "Ba komai Sista Nafisa, kuma ina sauraron ranar da za a kama Lovely Kausar momina." "Lallai ma wato har kin saka mata suna Lovely Mommy ko?" cewar Jidda cikin murmushi. Ita ma Nafisa murmushi kawai tai, sai dai bata ce komai ba saboda rashin lokaci. Salama suka yi su Nafisa suka tafi, su kuma Jidda suka koma ciki jin ruwa ya tsinke kamar da bakin ƙwarya. Bayan sati 2. A Abuja kuwa kwance take ta yi ɗaiɗai tana kallon sararin samaniya kamar mai ƙirga taurarin da ke sararin samaniyar. Ta saka hannunta ɗaya tana murza dogo kuma baƙin gashin kanta wanda ya baje a saman korayen ciyayi, wato grass carpet da ke cikin garden ɗin da take ciki kwance. Wanda aka ƙawata da shuke-shuke da kuma bishiyu kala-kala kamar su mangwaro, gwaiba da dai sauran bishiyu. Headphone ne a manne a kunnenta tana sauraron waƙa na mawaƙiya Celine Dion mai taken "A New Day Has Come". Ta lumshe idanunta yayin da take bin waƙar a hankali cikin ranta. Gefenta kuwa Afifa ce zaune a kujera mai lilo da ke garden ɗin, Alƙur'ani ne a hannunta tana tilawa. Riga ce ta fara a jikinta sai wando crazy jeans black, kanta kuma baby hijab ne black shi ma, shiga kala ɗaya ne a jikinsu su biyun. Kammala karatun nata ne ya yi daidai da hasken da wayarta ta yi, alamar da kira ne ya shigo. Ƙarar wayar ya karaɗe wajen ya sa ta ɗauki wayar da ke gefenta, sunan Sista Naina ne a kai ya bayyana saman screen ɗin. Salama ta yi bayan ta yi picking ɗin call ɗin, zuba mata ido Laila da ke kwance saman grass carpet ta yi. Shiru ta yi tana da alama magana ake ta ɗaya ɓangaren. Can kuma ta ga Afifa ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Eh, da sauƙi dai." Shiru ta kuma yi, can kuma sai ta kuma cewa, "A'a, ni ma dai bana ce ba, kawai dai muna zaune a falon ƙasa ne muka ga ta faɗo daga saman step. Mu kuma muka kai ta asibiti.
Kuma ko da muka dawo mun duba ba mu ga komai a gurin da ta faɗo ɗin ba, sannan mun tambaye ta, ta ce ita ma ba ta san me ya faɗo da ita ba, kawai dai abin ya faru ne cikin tsautsayi. Ɗan shiru ta kuma yi alamar sauraron maganar da mai kiran nata take yi. Zumbur ta miƙe tsaye, fuska cike da matsanancin farin ciki take faɗin, "Please sister, ki rantse, yaushe kuma a wani airport ɗin? Ga mu nan zuwa yanzun nan." Sai kuma ta katse wayar tana kallon Laila da ta zuba mata kyawawan idanunta tana kallo. Ta ce, "Hello babe, Aunty Naina ta shigo ƙasar fa, yanzu take faɗa mini. Don haka ki taso mu tafi airport mu ɗauko ta kawai, ba sai mun tsaya jiran direba ko escort ba." Ɗan waro ido Laila ta yi alamar mamaki ta ce, "Sister Naina kuma ita kaɗai ce ko kuwa dai?" Cike da ƙosawa Afifa ta ce, "Ki dala malama, ki taso mu tafi mana. Ita kaɗai ne mana, don ke ma kin san wannan mijin nata mai kama da zabiya ba zuwa zai yi ba." Dan taɓa baki Laila ta yi ta ce, "Well, kuma me dai, ai ita ta ja kanta. A ce mahaifiyarta guda ta samu karaya amma sai da aka yi sati 2 shine za ta wani ɗauko kafa ta taho." Lallai Laila ta yi maganar cike da takaici tana miƙewa suka shiga cikin gida suka fara shiryawa su wuce airport ɗin. Wai kuwa gwaggo, na ce yanzu muna sauka a motar nan shikenan mun shiga birni ko kuma ma a birnin garin Abuja ko? Daga yau shikenan ba ni ba ƙauyenmu, ba su Delu, babu 'yan ƙauyenmu, balle kuma na rama abin da suka min, shikenan sun sha ni basilla kenan. Wata kyakkyawar matashiyar budurwar yarinya ce duk da take wannan zubo zance, ga gwaggonta a cikin motar da suke zaune a gidan baya, ga sauran mutane nan a motar gaba ɗaya. Ta ci gaba da cewa, "Wai ma gwaggo, yanzu aikin me zan dinga yi ne idan mun je gidan aikin da za ki kai ni?" Bata tsaya ba ta ci gaba da cewa, "Kuma shikenan kina kai ni za ki dawo gida ki yi aurenki abinki, ki bar ni a Abuja ni kaɗai, ban san kowa da kowa ba sai ni ɗin nan." Kawai sai ta fashe da kuka. Gwaggo ta kalle ta cike da takaici ta ce, "Ai yanzu Dije, tun kafin na kai ki gidan aiki za ki fara min kuka kamar na dake ki? Faɗa min na dake ki ne ko kuwa gidan aikin ne kike wa kukan ban sani ba?" Cikin muryar kuka budurwar ta ce, "To gwaggo, ba ke ce kika ce a birni za ki bar ni ba ni kaɗai? Kuma ai na ce miki ki yi haƙuri, ba zan ƙara faɗa da sa'an ba. Kuma fa su suka fara tona ni, shine ni kuma na rama. Kuma ke gwaggo, aikin san sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, shine suka min doka. Gefe ɗaya kuma ga dukan da wannan matar ta yi min, gashi jikina bai gama warkewa ba. Fuskata ma haka, shine kika kawo ni aiki don a ƙarasa ni." Ɗan tausayi ne ya kama gwaggon nata hankali gwaggo ta ce, "Ai ke ce Dije, na hana ki wasan banza da sa ni amma ba kya ji. Sannan kuma da kike cewa na kawo ki aiki birni, ai mahaifinki shine ya ce a kawo ki aiki birni ba ni ba." Shiru budurwar ta tana kallon gwaggon sai kuma ta yi murmushi ta ce, "To gwaggo, makaranta na fa, zan ci gaba da zuwa na Abuja?" Ɗan shiru ta yi gwaggo ta yi kamar mai tunani sai kuma can ta ce, "Eh to, idan kika nutsu sosai, 'yan gidan suka ga irin nutsuwarki, wataƙila su iya saka ki a makaranta." Dariya ta cike da farin ciki da yarinta kamar ba ita ce mai kuka yanzu ba ta ce, "Shikenan, yanzu sunana ya tashi daga Dije sai na ko sai dai Nana, kuma a ce min Dija ko Dija. Dijat ko Dija. Irin na 'yan birni, na bar su ne da wahalar ƙauye da sunan ƙauye da kuma gyara zama." Ta kuma gyara zamanta a motar tana kallon cikin garin Abuja ta gilas ɗin motar, sannan ta kuma juyowa tana kallon Gwaggo ta ce, "Gwaggo, yanzu fa su 'yan birni sunansu ba irin na ƙauye ba ne ko?" Gwaggo ta yi dariya ta ce, "Sosai ma, ai su 'yan birni sunansu na daban ne, special ne miki na Turawa." Dida ta ce, "Ai ina faɗa miki gwaggona, muna zuwa gidan aka tambaye ni sunana zan ce Dija," ta faɗa tana nuna yadda za ta yi wajen faɗan sunan nata.
Idan aka tambaye ta. Wannan karan ba iya Gwaggo ce ta yi dariya ba da sauran 'yan mota. Wata mata a motar ta ce, "Dija, ai kuwa suna mai daɗi, nice name." Dija tana yanga ta ce, "Thanks, wai irin na 'yan birnin nan." Matar ta kuma cewa, "Hala daga ƙauye kike?" A su Dije an samu guri, ga abokiyar hirar ta samu ta ce, "Yasin kuwa kamar kin sani daga ƙauye nake, amma yanzu na shigo birni ai." Matar da alama ita ma e ce a gurin surutu ta ce, "To su sunan 'yan ƙauyen da na ji kina faɗa ya suke?" Wannan karan kallon matar Dije ta yi, ta dai ga alama gilama ko sunan ƙauyen matar ba ta sani ba. Har da sauke ajiyar zuciya ta yi sannan ta ce, "Sunan 'yan ƙauye yanzu kamar dai a ce sunanki Hafsata, Hafsat a birni, to a ƙauye ina faɗa miki sai dai ki ji ana ce miki Hansai ko kuma a ce Hansi ko kuma Hansatuwa. Ko kuma sunanki Sa'adatu a birni, to fa ina faɗa miki idan ƙauye ne sai dai ki ji an ce Sa'ade ko kuma a kira ki da Sa'a. Duk da dai sunan gwaggona ne Sa'adan, amma Yasin na faɗa." Gwaggo da ke gefe ta ce, "Ai dama kin raina ni shi yasa ki kiran sunana haka gatsal." Dije ta yi dariya ta ce, "Gwaggo kenan, ai wannan bayani nake yi shi yasa kika ji na faɗi sunanki a haka." Dije ta kuma kallon matar ta ce, "Ni kuma yanzu kamar ni sunana Khadija, amma a ƙauye kin san me ake ce min kuwa?" Matar tana dariya Dije ta ce, "A'a, sai kin faɗa, ai zan sani ko?" Dije ta girgiza kai alamar takaici sannan ta ce, "Wai Dije ake ce min, wasu ma har da Magajiya suke ce min, a birni kuma sai dai ki ji an ce Dijat ko Dija ko kuma a ce Nana ko Naina ko ma Hadiza, ga suna nan dai kala-kala sai dai wanda mutum ya zaɓa a cikin birni." Wata budurwa ce ta ce, "Ni kuma sunana Aisha, idan a ƙauye ne me za a kira ni?" Dije ta kalli budurwar da ta kira kanta da Aisha, ga ta ‘yar gayu kyakkyawa ita, sannan ta yi murmushi ta ce, "Ai Yasin ina faɗa miki yadda yake da kyau ɗin nan a ƙauye ba ruwansu, sai dai ki ji an kira ki da A'i ko kuma Indo ko kuma a kira ki da Shatu. Ba wani sunanki Aishan nan Yasin Aisha." Ta yi dariya ta ce, "Amma za a iya ce min Humaira ko Aishatu a can ɗin ko?" Dije ta ce, "Idan kin ci sa'a ba." Haka dai Dije ta ware da 'yan motar suka yi ta zuba surutu suna hirarsu kamar dama can sun san juna, da yake ita haka take ba ta da wuyar sabo da mutum. Kowa ya faɗa mata sunan shi sai ta faɗa yadda ake kiran nashi a ƙauye. A haka har suka sauka a tasha sannan suka hau napep zuwa gidan da gwaggon nata take aiki. A napep Dije ta kalli Gwaggo ta ce, "Wai gwaggo na, meye sunan unguwar da gidan aikin naki yake?" Gwaggo ta yi murmushi, tambayar da Dije ta mata tuno mata da 'yan gidan da ta yi, musamman ma Afifa. Cike da fara'ar da ya bayyana saman fuskarta ta ce, "Mai kyau district a taƙaice." A hankali Dije ta maimaita sunan a ranta, a fili ta ce, "Ƙila ma unguwar za ta yi kyau tun da na ji sunan da daɗi fa." Kai Yasin ma daga ji ba ma kyau kaɗai ba har da kyan gani. Ita dai Gwaggo ba ta ƙara kula ta ba har suka isa unguwar. Zara ido kawai Dije take yi ganin fantsama-fantsaman gidaje da suke wucewa sun ƙi su ƙare. Dije ta ce, "La la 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 Gwaggo Yasin, gidajen masu shegen kyawu ne. Allah kai sai ka ce fadar aljannar duniya." Ta faɗa tana ƙanƙame gwaggon nata kamar za a ƙwace ta daga hannun gwaggo. Ai Dije ba ta ƙara tsurewa ba sai da ta ga ƙaton jibgegen katafaren gidan da mai napep ɗin ya sauke su a bakin gate ɗin shi. Numfashinta ne kusa tsayawa cak saboda tsantsar kyawun gidan, wai dan ma dare ne shi yasa, amma ai bata ga komai ba. A fili ta ce, "Aljanna duniya kenan. Wannan ƙato kuma tangame man gidan haka, Yasin ni Dije ta ƙauye na ga gurin zama." Kwankwasa ƙaramar ƙofar gate ɗin gidan Gwaggo ta fara, Mai gadi ya leƙo, ganin Gwaggo ne ya sa shi buɗewa da sakin fuska, da alama sun saba da Gwaggon. Shiga gidan suka yi, ita dai Dije sai ƙare ma gidan kallo take yi. Ga hasken lantarki da kuma fitilu masu tsada ya haske ko ina da ina a gidan. Ga kuma shuke-shuke, ga shi gidan ƙaton gaske. Aya sun gobe da safe sai na fito na ƙarewa gidan kallo. Kai ina zan bari kallon daular aljannar duniya ya wuce ni, Dije ta ƙarashe maganar nata. A daidai lokacin da suka ƙarasa bakin ƙofar falon katafaren gidan, don ita ma kanta ƙofar falon ta gilas ce, kuma gilas ba wai irin normal gilas ba, a gilas ne irin mai tsadan nan, wanda ba a ko'ina ake samun kalar shi ba, sai dai a gurin da naira ta zauna a ci a sha, sannan aka tada kai mai ita. Dije a zuciyarta ta ce ita kanta ƙofar ma abin kallo ne har da wani gilas, ga kuma gurin danna lambobin sirri. Wani Dije ta ƙauye, yau dai ina ganin ikon Allah da abin mamaki a birni, kuma a gidan shugaba kamar a gidan shugaban ƙasa. Dije ita kuma tunanin ta fa gidan ma shugaban ƙasar take, don tun lokacin da ta ga wannan jibga-jibgan jami'an tsaro da ke tsaron gidan ta saddakar da cewa nan fa gidan shugaban ƙasa ne. Gwaggo ta kata. Kallon Gwaggo da ke kwankwasa ƙofar falo ta yi saboda ta gaza riƙe abin da ke ranta, ta ce, "Gwaggo, ala wannan gidan shugaban ƙasa ne ko?" Dariya tambayar Dijen ya ba Gwaggo ta yi, sannan ta ce, "A'a, me kika gani?" Dije ta saki baki da hanci ta ce, "Lawai dama nan ba gidan shugaban ƙasa ba ne, to gidan waye?" Gwaggo ta ce, "Ko kaɗan ba gidan shugaban ƙasa ba ne." Dije ta ce, "Tabɗijan." Ai kuwa dai Dije tana shirin yin magana ta ga alamar ana buɗe ƙofar falon. Nutsuwa ta ya zuciyarta kuma cewa ta yi, "Bari na nutsu saboda a ji daɗin saka ni a makaranta da wuri." Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, mu kwana.